Da ya gabata, in kuna biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda Shamsuddini yake tambayan Aliyu game da Nihal, yayin da Aliyu ya ce mushi ya bari za su yi magana daga baya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Littafai. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Wuya Ba Ta Kisa, wanda Shalele ta rubuta. A makon da ya gabata, in kuna biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda Shamsuddini yake tambayan Aliyu game da Nihal, yayin da Aliyu ya ce mushi ya bari za su yi magana daga baya. Yanzu kuma za mu ci gaba. Tun da Shamsu ya koma gida ya kasa samun nutsuwa, duk wani motsi fuskar Super Master yake hangowa a cikin idanun shi. Kasa daurewa yayi ya fara dialing numban Aliyu. Ya yi two miss call, a na uku ne ya ɗauka. Cikin isa Aliyu ya ce, "Malam, me yasa kake damuna da daddaren nan?" Cewa Shamsu yayi ya ce, "Don Allah ka taimaka min Aliyu, tunanin sister ɗinka ya hana ni sukuni, ka taimaka min na ji voice ɗinta yanzu don Allah. Idan har ban yi haka ba, ba zan iya bacci ba." Wata dariyar farin ciki Aliyu ya yi saboda ya san kowaye Shamsu. Gyaran murya yayi ya ce, "Kana kirana da Aliyu, ko sakayawa babu, kuma kake so na baka ƙanwata?" Smiling Shamsuddin yayi ya ce, "Sorry yaya Aliyu, ka haɗa ni da ita please." Dariya Aliyu yayi ya ce, "Shege baba, har da maraicewa kamar gaske. Ka bani 15 minutes na yi mata magana." Shamsuddin ya ce, "Okay, thank you." Lokacin da ya shiga ɗakin Nihal har ta fara bacci. Ɗan bubbuga filo ya yi sai ta miƙe a firgice. Cikin muryar bacci ta ce, "Ya Aliyu." "Na'am." "Kin ga na tashe ki kina bacci ko? Wallahi friend ɗina ne Shamsuddin ya takura mini sai na haɗa shi da ke kun yi magana. Shamsu friend ɗina ne sosai. Tare muka yi karatu da shi a New Zealand, shi ma civil engineering ya karanta. A iya sani na da shi mutumin kirki ne. Na san insha Allahu lovely sister ɗina za ta yi rayuwar farin ciki idan Shamsuddin ya zama mijinta. Na tabbatar Shamsu zai riƙe ki a bisa amana. Zan yi matuƙar farin ciki idan kika amince da soyayyar shi. Amma kuma duk son da nake wa abin zan haƙura idan har ba kya son shi, saboda farin cikinki shine kwanciyar hankalina." Smiling Nihal ta yi ta ce, "In dai zuciyar yayana ta amince da Shamsu, to ka faɗa mishi na amince, saboda ba abin da za ka sa ni ban yi maka ba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Dariya yayi ya ce, "Amin my lovely sister. Kin ga sai ki yi karatu a gidan mijinki ko?" Hannu ta sa ta rufe fuskanta. Smiling Aliyu yayi ya ce, "Zan tura mishi numban ki yanzu. Kar ki koma bacci. Na san yanzu zai kira ki." A kunyace ta ce, "To." Ai kuwa yana tura mishi numban ya fara dialing. Nihal tana kallo sai da ta kusa tsinkewa sannan ta yi picking. Tun kafin ta yi magana Shamsu ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki." Cikin cool voice ɗinta ta ce, "Same to you." Smiling yayi ya ce, "Ya gida, ya aiki?" "Alhamdulillahi, masha Allah. Na san yaya Aliyu ya faɗa miki komai a kaina, amma an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Magana ta gaskiya, tun da na ganki zuciyata ta yi min albishir cewa na sami matar aure. Ina fatan zuciyar Nihal za ta taimaki ɗan almajiri ta amshi soyayyar shi." Cikin muryar bacci Nihal ta ce, "Waye almajiri?" Cikin yanayin shagwaɓa ya ce, "Shamsu mana, bawan Allah." Dariya abin ya bata, kawai sai ta fara ƙyalƙyalewa da dariya. Sannan ta ce, "Ba damuwa, zuciyar ɗan almajiri ta samu karɓuwa." Wani ihu Shamsu ya yi, ya ce, "Na gode sosai. Yanzu bara na barki ki bacci.
I will call you tomorrow. Ta ce, "To." Tana shirin kashe wayar ya ce, "Ba abin da za a faɗa wa ɗan almajiri ko ya samu ya yi bacci mai daɗi?" Dariya Nihal ta ƙara yi, sannan ta ce, "Have a nice dream." Shi ma dariyar yayi ya ce, "Thank you, my heart." Bayan sun yi sallama, Nihal ta daɗe tana dariya kafin bacci ya ɗauke ta. Soyayya ce mai ƙarfi ta shiga tsakanin Nihal da Shamsu. Sannan kuma Aliyu da Amira, domin kuwa Nihal ta haɗa su. Gobe ne ranar da Aliyu zai koma da daddare. Bayan sun gama cin abincin dare, sai ya shigo ɗakin Nihal, ya same ta ta yi wanka tana fesa turare, saboda sun yi waya da Shamsu zai zo. Har da hannayen shi yayi a ƙirji ya zuba mata ido yana kallon ta. Suna haɗa ido sai Nihal ta saka mishi murmushi, amma kuma sai ta ga bai mayar mata ba. Matsawa kusa da shi ta yi ta ce, "Yaya Aliyu, what happened?" Ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba ya ce, "I don't know, my lovely sister, kawai dai ji nake gabana yana faɗuwa, zuciyata tana faɗa mini kar na tafi na barki, jikina yana faɗa mini kamar idan na tafi wani abu zai faru da ke, ni ko dai na fasa tafiyar ne?" Ya ƙarasa maganar cikin damuwa. Jinginawa ta yi da jikin shi ta ce, "Tun da ka yi niyya ka tafi kawai, Yaya Aliyu, insha Allahu ba abin da zai faru da ni. Kar fa ka manta tun ina ƙarama nake fama da wahalar gidan nan, kuma wani abu bai same ni ba sai yanzu da na girma." Cikin yanayin shagwaɓa ta ce, "Insha Allahu yaya, lafiya za ka dawo ka same ni." Smiling yayi ya ce, "Allah ya sa, my sister. Wannan kwalliyan fa sai ina?" A kunyace ta ce, "Shamsu ne zai zo ko?" Ya ƙarasa mata. Sannan ta ce, "Eh." Ya ce, "Ni kin gama ban je na yi sallama da ƙawarki ba. Amma za mu yi magana da Shamsu gobe, sai ku shirya ke da ita da su Fauziya ku yi mini rakiya ko?" Ta ce, "To shi." Su Nihal sun daɗe suna hirar soyayya ita da Shamsu. Sai da ya ga ta fara gyangyaɗi sannan ya ƙyale ta ta tafi gida. Ya ce idan ta je ta turo mishi Aliyu. Aliyu na zuwa ya ce, "Me kake kira na?" Dariya Shamsu yayi ya ce, "Ka wani zo sai mazurai kake, baka yarda ba kai sirikina ne ko?" Aliyu ya ce, "Okay, haka ma ka ce? To bara na." Saurin riƙe shi Shamsuddini yayi ya ce, "Sorry Yaya Aliyu, wallahi wani important issue nake so mu tattauna." "Okay, go ahead." "To ka zauna mana." Waje Aliyu ya samu ya zauna. Gyaran murya Shamsu yayi ya ce, "Magana ta farko dai shine na samu appointment a Pharma, ɗazu suka turo min text ɗin. An yi posting ɗina Kaduna, so kaga zan bar FUD kenan." Cikin farin ciki Aliyu ya ce, "Allah ya sanya alkhairi." Ya ce, "Amin. Sai abu na biyu, don Allah Yaya Aliyu, ina so ka yi min alfarma ka gabatar da ni a wajen abbanku. Kuma ka faɗa min shi, nan da 2 months nake so a yi bikin." Aliyu ya ce, "Ba matsala, yanzu haka Abba baya nan, ya tafi Saudiya umara. Ni ma yanzu haka can zan je mu haɗu da shi domin akwai wani abu mai mahimmanci da za mu tattauna da shi. Kuma ya faɗa min sati 2 zai yi ya dawo nan. To ba damuwa, idan ya dawo zan yi maka waya sai ka zo ku gaisa, sannan ka turo magabatanka a yi magana." Shamsuddini ya yi wa Aliyu godiya sosai, sannan Aliyu ya tashi ya raka Shamsuddini har gurin mota tare da sharaɗin gobe zai zo ƙarfe 10 ya ɗauke su ya raka shi zuwa airport. Kash, gashi mun gangaro da karatu amma kuma lokaci ya yi mana halinsa. A madadin Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure da ke sanya ido a kan shirin, sai kuma editanmu Nura Muhammad da ke sa mana shirin a cikin faifai. Aisha Mustapha ke cewa sai Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu da ku a wani makon.